نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf, wanda ke cikin ƙungiyar Ƙofar Wambai a birnin Kano, a wannan yammaci na 15 ko? Haka ne ko? 15 ga watan biyu, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 8, shekara ta 2025 miladiya. Mun hada wannan yammaci don ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a mako-mako. Kuma a satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 31. Faɗin Allah ta'ala: wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru liyastayqina alladhina utul kitab wa yazdada alladhina amanu imana. Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 32, faɗin Allah ta'ala: kalla wal qamar. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Nan bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rushe bayanan Qurayshawa, wato ko maganar Abu Jahalin da yake cewa: ya ma'ashara Quraishin, ama yastati'u kullu ashiratin minkum liwahidin minhum fataglibunahum? Tunda an ce alaiha tisata ashar, wanda suke kula da wannan wuta mala'iku ne guda 11. Da haka sai Abu Jahal ya ce: ya ku taron Qurayshawa, shin ba za ku iya ba dukkan mutum 10 yayi maganin mala'ika guda ɗaya? Kaga daga nan sai mu rinjaye akan saboda muna da yawa. Wanda Allah ya rushe wannan jawabai nasu a tafsirinmu da ya gabata. To wannan magana ta shine Allah ya ce kalla, ya ce a'a. Wannan raddi ne ga abin da suka faɗa. Allah ya ce ba haka ba ne, laysal amru kadhalik. Saboda me? Sun zo da abin da ƙaryatawa ne ga Annabi sallama. Sai Allah ya ce a'a, wal qamari, ina rantsuwa da wata. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kalla wal qamar wal layli id adbar. Sannan Allah ya ce kuma ina rantsuwa da dare a yayin da ya juya baya. Was subhi idha asfar. Sannan ina rantsuwa da asuba lokacin da take bayyanar da haskenta. Sai Allah ya ce innaha la ihdal kubar. Lallai ita wutar sakara, lallai ita wutar jahannama ɗaya ce daga cikin manya-manyan musibin da suke samun kafirai. Ɗaya ce daga cikin manyan musibin da suke samun kafirai. Sannan kuma ita wuta nadhiran lil bashar, gargaɗi ce ga ɗan adam dan ta hana shi aikata barna. Sai Allah ce liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Yana daga wanda ya ga dama daga cikin ku, wanda ya so daga cikin ku ya gabata zuwa ga aikin alkhairi ko ya jinkirta zuwa gare shi, ya gabatar ko ya jinkirta. To idan mun kalli wannan ayoyin kamar yadda ne bayani cewa da Allah ya ce kalla wal qamar, kalmar kalla raddi ne akan wancan maganganun da suka faɗa na rena mala'iku da rena saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma za ga a cikin ayar ma Allah ya ce ai wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san yawan rundunar Ubangijinka subhanahu wata'ala sai dai shi. Ko mala'ikun nan masu ƙarfin gaske ne. Dan ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sai ce wa quduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Mana akan wutar akwai waɗansu mala'iku masu girma wanda ba sa saba Allah in yi musu umarni, duk abin da ya ce su yi shi yake yi. Kuma wannan an ambace su ne saboda kirgin su yana tafiya akan wannan. Amma idan mun kalli hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, hadisin Isra, muna gane ha? A cikinsa da ake fassara albaitul ma'mur, ake siffanta albaitul ma'mur wanda yake a sama ta bakwai. Ai a ciki Annabi sallama ya ce fa idza huwa yadkhuluhu fi kulli yawmin 70,000 malakin la ya'uduna ilayhi akhir ma alayhi. Mala'iku 70,000 za su wuce, za su bauta su wuce, ba za su ƙara dawa ba, wasu 70,000. Kaga mala'ikun suna da yawa. To shi sa Allah ya ƙaryata su kuma ya ce wal qamari, ina rantsuwa da wata. Ay uqsimu bil qamari, ina rantsuwa da wata. Wal layli id adbar, ina rantsuwa da dare yayin da ya juya baya, walla bi dhulmatihi wa dhahab, ya juya da duhun sai ya tafi. Sannan wasubhi idha asfar, sannan ina rantsuwa da asuba lokacin da ta haskaka, wanda hasken nan nata ya yaɗu a sansanin duniya baki ɗaya. Sai Allah ya ce inna hala ihdal kubar, lalle ita wutar sakara, lalle ita wutar jahannama ɗaya ce daga cikin manya-manyan musibu da ɗan adam in ya mutu a kafirci zai je ya samu kansa a ciki. To a nan gurin mu kalli Allah ya rantse da wata, Allah ya rantse da dare, Allah ya rantse da asuba. Shin ɗan adam yana da dama ya rantse da wannan? Bai da shi. Allah sallama ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse to ya rantse da Allah ko ya shiru. A wani hadisin ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashrak. Duk wanda ya rantse da wani Allah ba Allah ba, to wannan yayi kafirci ko yayi shirka. Sannan yana mu cewa mu kar ku rantse da Laraba sukan rantse da iyayensu maza ko mata, ya ce kada ku rantse. Suna rantsuwa da amana, aka ce kar ku rantse da wannan. Da wa ake rantsewa? Kadai da Allah ake rantsewa. Ba a rantsewa da annabawa, ba a rantsewa da waliyai, ba a rantsewa da mutanen kirki, Allah kadai ake rantsewa da shi. Wani zai ce to ai yaga ana rantsewa da Alqur'ani. Eh, abin da malamai suka ambata, ya halatta rantsuwa da Alqur'ani. Me dalili? Saboda Qur'ani sifa ce ta Allah, ba halittar Allah ba ne. Muna gane? Qur'ani maganar Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma' kalam Allah thumma ablighu ma'mana. To kaga Qur'ani maganar Allah ne, yasma'una kalam Allah. Tunda sifar Allah ne, ya halatta a rantse da sifar Allah, ya halatta a rantse da Alqur'ani. Da Allah muna gane ha? Ya halatta a rantse da Alqur'ani. Amma Allah yana da dama ya rantse da abin da ya ga dama. Ya rantse da washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yakshaha was sama'i wama banaha wa nafsin wama sawwaha. Duk wannan rantsuwa ce. Ya rantse da wattini was zaitun wa turi sinin. Ya rantse da la uqsimu bi hadal balad, ay uqsimu bi hadal balad. Ya rantse da ranar kiyama, la uqsimu bi yawmil qiyama. Kaga uqsimu bi yawmil qiyama. Dala muna ganewa? To shi dan adam in ya rantse da wani Allah yayi laifi. To amma me yasa Allah ya rantse a nan gurin? Saboda abin da zai biyo baya yana da girman gaske. Domin jawabul qasmin shine inna hala ihdal kubar. Lalle ita wutar sakara ko wutar jahannama ɗaya ce daga cikin manya-manyan musibu da ɗan adam zai iya tsintar kansa a ciki. Sannan nadiran lil bashar, ita wuta gargaɗi ce ga ɗan adam. Lalle wuta kamata ta zama wa ɗan adam gargaɗi. Domin abin da za ka yi la'akari da shi, kalli wutar duniya. Yanzu ko gidan biredi aka gama gasa gurin, aka ce ka fada a miliyan 100, ba za ka fada ba. Saboda ka san dai ka fada aka rufe, minti 5 ya yawa ka mutu.
To wannan wuta ce fa ta duniya. Waccan ta ninka ta so 70 ko sama da haka. To tana nan tana jiran ɗan adam. Wutar da za a zuba mata mutane, a zuba mata mutane. Allah zai tambaye ta ya ce halim tala'at, ke wuta kin cika? Ta ce da Ubangiji hal min mazid. Ya Ubangiji, akwai ƙari. Wuta ce da in an sa mutum a cikinta, in ya rididdige ya ƙone, sai a dawo da shi sabo. Kuma Allah ya wannan ne li yazuqul azab, dan su ɗanɗana azaba. To kaga lalle wannan wuta ce a batsoro. Muna gane ha? Wuta ce a batsoro. To shine Allah madaukin sarki ce tunda yayi wannan bayanin sai ce liman sha'a minkum, yana tabbata ga duk wani dan adam daga cikin ku, an ya taqaddama, yayi gaba gaba, fil khairi wa ta'ati, wajen yin alkhairi da ta'a, aw ya ta'akhkhar, ko kuma ya jinkirta, ya tsaya cikin sharri da saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda Allah yake nufi annal inzar qad hasala li kulli wahidin mimman amana aw kafar. Gargadi ya zo wa kowa, gawa ga wanda yayi imani ko ya kafirci. Allah na sanar da kai cewa akwai wutar jahannama a gabanka. Lalle akwai wutar jahannama. Kuma wannan wutar jahannaman abun tsoro ce. Muna gane ha? Yadda za a yi zaman alkiyama, za a sa mutane sai a kewaye bayan su da aljanu, saboda mutane sun bujin tsoron aljanu. Su kuma aljanu sai a kewaye su da mala'iku. Allah ce ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu. Allah ce la tanfuduna illa bi sultan. Ku mutane da aljanu kuna da damar guduwa, ku gudu, amma ba za su iya guduwa ba. Wannan ranar babu ɗan tafinta, babu lauya. A duniya ne ake sa lauya. In an samu lauyan arziki ya taimaki gaskiya, in an samu lauya ba ɗan arziki ba kuma yake halal yake haram zai karɓa. Amma a can babu lauya, balle ya sa wani lauya ya zo ya ringa wasa da hankali, ya san ba zai nasara ba, amma ya nan dan ya delaying case din. Kuma suka ce wai justice delay, justice denial. Muna gane ha? Ita lahira gaskiya da gaskiya ce, ba abin da zai taimake ka sai imani da aiki na gari. Shi sa Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Don haka imani ne da aiki na gari. Wannan su ne requirement na zuwa ka zauna lafiya a gidan aljanna. Tare da wannan kuma sai ka nisanci haƙoƙin jama'a. Kuma saboda a gargaɗi mutane da wannan wutar fa ake yin wa'azi. A yi wa shugabanni, a yi wa masu kuɗi, a yi wa talakawa, a yi wa malamai ma kansu. Shi sa duk lokacin da goni ya fanɗare, to amma a wannan zamanin sai zama yi wa mutum wa'azi ƙiyayya ce. Yanzu kan kalla abin da muke ciki na insecurity, in ka ce a gyara sai a ce a baka son gwamnati. A in kana son gwamnati shine ka yi shiru. Wanda kuma kowa ya san ba daidai ake tafiya ba. Ba daidai ake tafiya ba. Muna gane ha? Ba daidai ake tafiya ba. To dole wata rana shi kansa mai wa'azin yakan gaya wa kansa cewa abu kaza da kaza ka gyara a cikin rayuwarka, saboda ga makomar mai yi. Da Allah mun gane? Allah ya tsare mu daga wuta. Sai Allah ta'ala ya ce
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani kasancewar wannan wuta a matsayin musiba da kuma bayar da dama ga ɗan adam, ko dai ya gabata cikin alkhairi da da'a, ko kuma ya jinkirta cikin sharri da saba ma Allah, kamar faɗin Allah ta'ala: wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim saradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi al-wujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah ce wannan magana gaskiya ce daga wajen Ubangiji, wanda ya so ya imani, wanda ya so kuma ya aksin imani. Amma dai Allah ya tanadi wuta ga azzalimai wanda ba su yi imani ba. Muna gane ha? To daga nan sai Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina. Duk wata rai da ka sani, duk wata rai da ka sani za a danganta ta zuwa ga aikinta. Ma'ana tana rayuwa kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa cewa ai kullu nafsin muta'allaqatun bi'amaliha yawm al-qiyamah. Kowace rai tana rataye ne, tana jingine ne da aikin da ta aikata a ranar alkiyama. Muna gane? Kullu mri'in bima kasaba rahin. Duk wani ɗan adam zai zanto cewa abin jingina ne gawa ga ayyukansa, ga abin da ya tsururuta ya aikata. Ma'ana ba za a ba wani aikin wani ba, kowa za a ba shi aikinsa. Malam ya ce ma'khuzun bi amaliha, kowace rai za a kama ta ne da aikin da ta aikata mara kyau. La tufakku hatta tu'diya ma alaiha min al-huquqi wal uqubat. Ba yadda za a warware wannan ran har sai ta bayar da abin da yake kanta na haƙoƙi. In kuma uquba za a yi mata alkiyama, sai an gaya mata uquba sannan a kai ta aljanna. Tunda duk mutumin da ya mutu daidai da ƙwayar zarra, kamar yadda yake a cikin hadisin Bukhari, za a fitar da shi daga wuta a kai shi aljanna wata rana. Amma mai yiwuwa za ka iya shekara miliyan 1 a wuta. Allah ta'ala ya tsare mu. Dan haka duk abin da ka aikata mara kyau za a danganta ka zuwa gare shi. Amma illa ashabal yamin, sai dai ma'abota dama. Saboda me? Saboda su sun yanta wuyayensu da imani da da'ar Allah. Da haka ba a danganta su zuwa ga mummunan aiki. A'a, da'ar da suka yi da kuma ayyukan, wato da kuma imanin da suka yi, to shine abin da zai cece su a ranar. Shi sa aka ce illa ashabal yamin, sai dai ma'abota dama. Suwaye? Su ne wanda aka ba su littafin su a hannun dama. Da aka sai su ce ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya. Haka Allah madauki sarki ya faɗa. Shine illa ashabul yamin fi jannatin yatasaalun. Su waɗannan suna cikin aljannatai, yatasaaluna, suna tambayar juna, anil mujrimina, game da mutanen da suka yi shirka, suka yi mujirmanci, suka saba ma Allah. Ina wane? Ai yana sakara. Kila wane yana laza, kila wane yana jahima, kila wane yana jahannama. Muna gane? Za su dinga tambaya ina wane, ina wane. Shine anil mujrimina, yatasaaluna anil mujrimina. Bayan sun shiga aljanna sun nutsu kuma za su dinga tambaya wane da ya takura mana, ya uzura mana akan imani, yana ina? Ƙarshen sa bai yake mutun da ya shiga wuta. Wane da ya kaza ya kaza yana ina? Lala muna gane? Wannan shine abin da za su ringa yi. Za su ringa tambaya mujrimai, su kuma suna can benen aljanna, su kuma suna cikin wutar jahannama. To tambayar da za su yi, ma salakakum fi saqar, Wai me ya shigar da ku cikin wutar sakara? Me ya shigar da ku cikin wutar sakara? A duniya mun gaya mu gaskiya, mun ce ku yi kaza, mun ce ku yi kaza, kuka ringa law kana khairan ma sabaquna ilai. Da abin da ku musulmai kuke kira zuwa gare shi, da ba za ku riga mu ba. To ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku cikin wutar saqara? Shine za su ba da ansa. Qalu lam naku minal musallin. Suka ce lam naku, ba mu kasance ba, minal musallina, daga cikin masu sallah, ma'ana mu ba ma yin sallah. Ashe rashin yin sallah zai iya kai mutum ina? Wutar jahannama. Wasa da sallah ma zai iya kai mutum zuwa ina? Wutar jahannama. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'un al ma'un. Shi sa zaka ga daga cikin sifar munafikai shine lalaci a wajen sallah, ba su da himma. Allah ce wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. To shine suka ce lam nakum minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa lam naku nut'imul miskin. Sannan ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Al-imamu Ibn Kathir ne ya zo kan wannan ayar sai ya ce abin da ake nufi da wannan ayar, abin da suke nufi ma abadna rabbana, mu ba mu bautata wa Ubangijinmu ba, wala ahsanna ila khalqihi min jinsina, sannan kuma ba mu kyautatawa halittarsa ba da take irin jinsinmu. Domin iya daga cikin abin da ke kai mutum aljanna shine bautar Allah da kyautatawa al'umma. Inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, sai ce wa ana rabbukum fattaqun ko fa'budun. Ma'ana haka daga Allah ya gama maganar, yana yin magana al'umma sai maganarsa, wanda maganar sai a farko a bautata masa, a kyautatawa al'umma. Da haka abin da ya kai wa'annan mutane wuta abu biyu ne: rashin sallah, bautar Allah, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya faɗa, da kuma rashin me, da kuma rashin kyautatawa al'umma. Wannan su ne dalilai guda biyu da suke kai mutane aljanna, a sorry, da suke kai mutum wuta. Shi sa za ga in aka zo aka sa mizani, abin da zai fi nauyi a cikin wannan mizanin bayan imani shine kyawawan ɗabi'u. Haka manzon Allah ya faɗa, ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce abin da ke nauyaya mizani, yafi nauyaya mizani shine kyawawan ɗabi'u. Na daga cikin kyawawan ɗabi'u ka bautatawa Allah. Na daga cikin kyawawan ɗabi'u kuma shine kyautatawa halittar Allah. Shi sa za ga duk mutumin da yake da ya san me yake yi, yake da tarbiyya ta addini, to za ga kullum rayuwarsa tana cikin mutunta al'umma da kyautata musu. Ko da ka fi wannan al'ummar matsayi da kima, alamar cewa kai karimi ne shine wannan al'ummar ka ringa ga a sami ka kana kyautata wa al'umma. Yanzu ka kalli Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ya halicci halittu baki ɗaya, shi ya yalwata musu duk abin da suke buƙata. Amma da ƙarshe sai ya nassanta ya ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya rantse ya ce ya mutunta dan adam. To da haka duk fifikon da kai wa dan adam, to wajibi ne ya zanto cewa kuma kana mutunta shi. Shi sa mutum mai mutunci zai mutunta ka har ka ji a ranka baka cancanci wannan mutuntawar ba. Shi ko mutum mara mutunci zai kaskantar da kai komai kima ka komai darajarka. Komai kima komai darajarka. Shi sa duk mutum mai hankali to yana rayuwa ne da mutanen da suke mutunta shi. Duk wanda ba zai mutunta ka ba, ka haƙura da shi. Domin nadan yana rayuwa ne akan imani da kuma mutunci. To sai wani ya zo baya ganin mutuncinka, to me amfanin alaka da shi? Muna gane ha? Wani lokaci muka zo muna wani sulhun aure. Kawai mijin yana magana, matar sai ce ƙarya kake. Na ce a? Na ce ke a gabana ke ƙarya shi? Na ce to duk abin da ya kin ga wannan abin da kika yi a gabana ya nuna cewa ke ce baki da tarbiyya. Domin da kina da tarbiyya da kin mutunta shi. To amma me yake ja wannan? Matasa da yawa In sun zo za su yi aure, abin da ake buƙata mutum ya duba a aure don ya tsira da mutuncinsa baya yi. Mutane ba sa yi. Wanda ya zo ya ce yana son irin masu kuɗi. Waye dan kaga ya aure gidan mai kuɗi yayi kuɗi? Kuma yarinya ta ga da gidansu kake samun kuɗi, ai za ta rena ka. Babban abin da yasa namiji yake tsira da mutuncinsa a gurin mace abu biyu ne. Na farko, Allah ya fifita shi a kanta. Na biyu kuma, kuɗinsa da yake ɗauka yana kashe mata. Haka Allah ya faɗa: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض, sai ce me? وبما أنفقوا من أموالهم. Dama Allah ya fifita mace, namiji akan mace, وليس الذكر كالأنثى. To sannan abu na biyu shine kuɗin da kake kashewa mace iya daga cikin abin da yasa ka zama kai ne babba a kanta, mai tsayuwa da ita. To ka je ka nemo gidan masu kuɗi, ana bata da gidansu, kaga za ta rena ka. Wani kuma sai zo ya ce sai mai kyau, mai kyau yake so. Wata rana muna islamiyya muna karantar da mata, wani ya zo yana neman macen da zai aura. Wallahi da ya siffanta ni dai, tunda nake a duniya ban taɓa ganin wannan mata a duniya ba. Fara, doguwa, mai gashi, ita ba siririya ta bai ba mai kiba ba, mahaddaciya alqur'ani, ta yi medicine. Kawai ringa mun wani lissafi. Kuma shi gashi shi ba dogo ba, shi ba fari ba, kuma da babur ya zo, amma yana faɗi wancan requirement. Kaga wannan bai nemi a nemo, in ya samo irin wannan ko ba za ta mutunta shi ba. Haka in za ka yi aure, bari in baka shawara. Idan za ka auri mace, na farko ka yi kyakkyawan niyya cewa wannan auren zan yi shi ne don na kare kaina daga zina, don na zama bawa mai tsarki a wajen Allah. Irin wannan auren iya daga cikin abin da hadisin Abu Dawud da Tirmidhi, manzala sallama ya tabbatar da cewa mutane uku Allah zai taimake su. Na farko shine almujahidu fi sabilillah. Na biyu almukatab, bawan da aka dora wa fansa, Allah ya alƙawarin zai taimake shi. Na uku annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure da niyya da nufin cewa ya kame kar ya zama mazinaci. Abu na biyu, dole yarinya ta zama tana da tarbiyya, kuma tarbiyya ta addini. Dole ne wannan. Nace tarbiyya ta addini tana kwatantawa kuma tana da daidai gwargwado na ilimi, ba sai ta zama malama ba. Aƙalla a ce za ta iya karanta Qur'ani, saboda babu abin da yake sa gida yi albarka irin a ce gidan nan ana karanta Alƙur'ani. Saboda shi Qur'ani duk wanda ya alaka da shi sai ya albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Da haka da wannan duk wanda ya alaka da Alƙur'ani to zai albarka. Ka auro mace mai albarka, kuma wannan za ta ringa tsare ma yaranka, ta kula ma da haddasu da ake ba su a makaranta. Dan mun ga wannan aikaci lalla kai baka da lokaci. Bayan ka same ta mai addini da tarbiyyar addini, sannan kuma sai ka kalle ta, suwaye iyayenta, ba wai masu kuɗi ba, suwaye iyayenta, suwaye ƴan uwanta, sannan kai ya ta ɗauke ka. To idan kai aure akan wannan, za ga an zauna lafiya. Amma ba ta da tarbiyyar addini, ba ruwanta da addini, iyayenta ba ruwansu da tarbiyyar addini, kai ɗin ba ta ɗauke ka da ƙima da daraja ba, to ta za a aure zauna lafiya? Ba zai zauna lafiya ba. In kana neman abin da za a ƙara shine ka ƙara da addu'a, kai ta addu'ar Allah ya baka ta ƙware. To amma sau da yawa kaucewa hanya miki, sai mu je mu zubar da mutuncinmu. Kaucewa hanya miki, ba kowace yarinya ba ce kawai za ka je ka aure ta. Wannan shi sa aka baka damar irin ku ringa magana, kuna ɗan tattaunawa, da haka za ka gano wace ce ita. In ka gano ba kalar da za ka aura ba ce, sai ka sallami kanka. Eh mana, saboda in kaske ka auri irin waɗannan, to ina tabbatar ma in kana da wata matar za su zo gidanka su fitine ta. In baka da wata matar kuma za ka zauna babu kwanciyar hankali. Wanda kuma kaga idan za ka yi aure, Wajibi ne ka duba haƙƙin iyayenka da matanka na gida. Ba kawai ake aure ba. Shin wannan za ta mutunta min iyayena? Tana ganin ta da wani element ba za ta girmama iyayenka ba, sallame ta. Ya haƙuri, kakka aure ta, nemi wata. Dan baka da mutanen da suka kyautata ma irin iyayenka. Sannan za ta mutunta ma matarka ta gida, domin la'alla ita ba za ta yadda ta aure ka a yanayin da uwar gidanka ta aure ka ba. Kila uwar gidanka a gidan haya ka sata, da ƙyar kuke ci, da ƙyar kuke sha, wani sa'in an zo ta hidimar sai dai ka bata haƙuri saboda ba yadda za ka yi. Amma yanzu ka zama ready made, ga kayi karatu, ga gida, ga mota, ga 'yan canji, ga abinci, sannan ta zo ta ce za ta aure ka. Kaga wannan, idan misali medicine ka karanta ka zama doctor misali, ita waccan mai yiwuwa da ita kuka yi karatun ka zama doctor din, to kaga idan sunanka Ibrahim Muhammad, ita wancan Ibrahim Muhammad ta aura. Ita kuma wannan ta bayan ta tashi Dr. Wana ta aura. To kaga wannan, in dai mutum ko yana da abin nan, inna husnal ahdi min al iman. Riko da kyakkyawan alƙawari da cika alƙawarin shi ma imani ne. To shi sa in kana so ka zauna mutuncinka, ba inda kake buƙatar mutunci irin cikin iyalanka. A ce iyalanka suna girmama ka. To haka ɗan adam yake rayuwa. Yana da imani, ana mutunta shi. Musamman a wannan zamanin, me na tashin hankali a cikin aure? Wannan zamanin da kai ka san kana aurowa ka ƙara, idan da kana kashe 20,000 ka auro wata, to ka ƙara ka koma 30,000. In 30 kake kashewa ka koma 50. Don mene yin wani aure? Balle har ka je ka auro wacce ba za ta kimanta ka ba, za ta mutunta ka ba, za ta daraja ka ba. To lalle mu kiyaye wannan. Shi yasa zaga mutane a ce an fiye saki a ƙasar Hausa. Da yawa mu muke ja kanmu. Abu na ƙarshe, za ga mutum ya zo yana neman yarinya. A lokacin da yake neman yarinya fa, ta nuna mai waɗansu halayya daban-daban, waɗanda wannan halayya abin da suke nuna shine za a samu rashin zaman lafiya. Amma saboda mai yiwuwa tana da kyau ko ta dace da irin tsarin da yake so, sai ya nace sai ya aura. Shi kuma kyau baya zamar da aure, soyayya ba ta zamar da aure. Abin da ke zaunar da aure shine mutunci da mutuntawa. Shine mutunci da mutuntawa. In akwai mutunci da mutuntawa, aure zai zauna lafiya. In ba mutunci da mutuntawa, dukkanta sai kaga tafi kowace yarinya muni a duniya. Sannan kuma ayi addu'a. Ka duba, kai addu'a. Shi sa manzal sallama ya ba mata namiji dama, ya ce alayka bi dhati dini taribat yadaka. Ka auri ma'abociya addini, in ba haka ba hannunka zai tafi baya, zaka samu matsala. Namiji kuma, mata kuma aka ce idza atakum man tarduna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Namiji kuma za a duba addini, za a duba kyawawan ɗabi'unsa, sai ga an samu nasara. To shine al-Imam Ibn Kasir ya ce abin da ake nufi da wannan ayar, qalu lam nakun, ayoyin nan, qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin, abin da ake nufi shine ma abadna rabbana wala ahsanna ila khalqihi min jinsina. Su ba su bautata wa Allah ba, sannan ba su kyautata wa al'ummarsa, ma'ana halittar Allah. To wannan iya daga cikin abin da ya kai su wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, sannan mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa. Me ake nufi da wannan? Shine kunna natahaddathu bil batil ba ahli al ghawayati wad dalala. Mun kasance muna zama tare da mutanen da suke mabarnata, kafirai, muna tattauna maganganun da muka san ƙarya ne tare da mutanen da muka san cewa batattu ne, kuma Allah madaukakin sarki ya hana wannan. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. In kaga mutane suna kutsawa a cikin ayoyin mu, ka kauda kai da gare su har sai sun koma wani zancen wanda ba wannan ba. Ma'ana na daga cikin laifukan su shine tarayya da mutanen da suke da laifi. Tarayya da mutanen da suke da laifi, wannan iya daga cikin laifukansu. Ba a san tarayya da mutanen da suke da laifi. Shi yasa zaga a ranar alkiyama duk wanda ya zauna da abokin da zai sa shi ya barna ko suke barna tare, sai yayi nadamar alaka da shi.
Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Zai ciji dan yatsa ya ce kai suna dama ban riƙi wani a matsayin aboki ba, dama ban riƙi wani aboki ba. Ya ce kai suna, muna gane ha? Ya ce dama na riƙe hanyar manzon sallallahu alaihi wasallama, dama ban riƙi wani aboki ba, saboda laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani, ya batar da ni daga shiriya bayan ta zo mu. Allah ya ce dama haka dan adam yawa shedan yake tabar da dan adam. Amma wanda mutanen da ka zauna da su kuka rayu akan bin Allah, Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duka abokan juna, duk wanda ka kai alaka da shi, to wannan sai kun yi wato makiyan juna ne, sai wanda suka rayu akan bin Allah. Shi sa ta rana ta Hasan al-Basri wani ya ce wa zan ba yata, ya ce ka ba mai tsoron Allah. Ya ce in mai tsoron Allah ka ba, zai kula da haƙƙinta in yana santa, ya kyautata mata. In baya santa kuma ba zai cutar da ita ba, saboda tsoron Allah. Allah bai yadda a cutar da ɗan adam ba. To haka duk wanda za ku zauna da shi, sun kasance suna kutsawa tare da masu kutsawa a cikin al'amarin ƙarya, a cikin al'amarin saba ma Allah. Wannan shine laifin su na uku. Me wannan yake nuna ma shine duk mutanen da zaka ringa zama da su, mutanen da zaka ringa mu'amala da su, yazo mutane ne masu jin tsoron Allah. Shi yasa ba ga hatta abincin gidanka baka ce kar ka yadda wani ya ci abincin gidanka sai mai tsoron Allah. Dan kada kuma da tsoron Allah ka kosar da shi zai je fajirci ya barna. To sun kasance suna kutsawa tare da masu kutsawa. Sannan suka ce wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. Sannan mun kasance muna ƙaryatawa game da ranar sakamako, ranar alkiyama. Shi wa ƙaryata ranar alkiyama kaɗai kafirci. Su kuma sun kasance suna ƙaryata ranar hisabi da sakamako. Hatta atana al-yaqin, har sai da al-yaqinu ya zo mana. Me al-yaqinu? Shine mutuwa. Lala mun gane? Wannan su ne laifukan su. Amfanin irin wannan shine kaga duk laifukan da suke kai kuma ka kauce musu. Kaga dai na farko, lam nakum minal musallin, to kai sai ka zama mai tsaye da sallah. Wa lam nakun nut'imul miskin, ba sa ciyar da miskinai kuma suna da halin da za su ciyar da su, kai kuma sai ka ringa kwatantawa. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsa cikin me? Cikin shirka, cikin bid'a, cikin saba ma Allah. Muna gane? Kuma Allah ya hana wannan. Abu na gaba, kunna nukadhibu bi yawmiddin, mun kasance muna ƙaryata ranar sakamako, ranar hisabi. Hatta atana al-yaqin, har sai da mutuwa ta zo mana. Wanda ya karanta ƙaryata ranar alkiyama kadai, muna gane ha? Kafirci ne. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Kafirai suna riya cewa ba za a tashe su ba. Allah ya ce ba haka ba ne, na rantse da Ubangiji na, za a tashe ku, za a ba ku labarin abin da duk kuka aikata, kuma wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Wani gurin ya ce wa yastanbi'unaka ahaqqun hu, qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimu'jizin. Suna tambaye ka cewa ranar alkiyaman nan gaskiya ne, ka ce eh, na rantse da Ubangiji na, shine i wa rabbi. Kuma sannan ku ba za ku gagara Allah ba. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a, ce kul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Wannan su ne gurare guda uku da Allah yake rantsuwa don ya tabbatar da za a tashi alkiyama, za a zo ranar hisabi da sakamako, amma su kuma suna ƙaryatawa. Hatta atana al-yaqin, har sai da mutuwa ta zo mana. Al-yaqinu a nan shine mutuwa. Suka ce wa kana hadha da'abuna hatta ja'ana al-maut, wannan shine abubuwan da muka ringa yi har sai da mutuwa ta zo mana. To a ƙarƙashin wannan ayar ake tattauna wata matsala cewa Halil kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'ati am la? Shin kafirai idan Allah ya ce ai sallah, ai azumi, ai zakka, wai wannan umarnin ya shafi har da kafirai ko banda su tunda ba su da imani? Malamai sukan tattauna wannan, amma zance mafi inganci shine su ma Allah ya musu wannan umarnin, ko ba su ba, kaga sun yi laifi. Domin a nan gurin ai kafirai ne suke magana, amma suka ce lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Kaga sallah da ciyar da miskinai, wannan yana da alaka da furu'u shar'i. Lala mun gane? Ba usul ba ne, ba tauhidi ba ne. Abin da yake da alaka tauhidi shine wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Lala mun gane? To har sai da sakamako ya zo, har sai da mutuwa ta zo. Da haka al-yaqinu a nan ma'anarsa shine mutuwa. Kamar can gurin ya ce can da ƙarshen suratu al-Hijr, laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbi bihamdika wa kun minas sajidin. Sai ce me? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta bautata wa Ubangijinka har sai mutuwa ta zo ta same ka. Sai ka samu su daga cikin yan bidiya sun fassara wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wai kai ta bautata wa Ubangijinka har sai ka ce kini ya zo ma sai ka daina. Muna gane ha? Kaga wannan gurguwar fahimta ce. Wato shi Qur'ani in dai ba za ka hada shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka fahimce shi ba. Da su na ga wancan mutumin na dutsen ma yana sukar wani hadisi da ke cikin Musnad na Imam Ahmad. Muna gane ha? Da yake magana akan takobi da mashi. An aiki Annabi sallama da takobi, sannan arzikin sa yana ƙarƙashin mashinsa. Hadisi ne cikin Musnad na Imam Ahmad. To abin da ya ban dariya, ni ban gama abin magana a ciki ba, abin da ya ban dariya shine wai sai yake cewa wannan hadisin ya saba ayat Qur'ani, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Da haka shi a wajen sa ku kira zuwa ga hanyar Ubangijinku da hikima da wa'azi kyakkyawa. Amma me yasa nan za a yi magana takobi, a yi magana mashi? Da haka wannan hadisin ya rushe shi. To tunda wannan ne tunaninsa, ai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza. Allah ya faɗi wannan. Kaga da wannan tunanin nasa ita ma wannan ayat dole a rushe ta. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah ko kulluhu lillah. Duka akwai ko Anfal da Baqara. To su ma wannan kaga sai a rushe shi. Lala muna gane ha? Dole sai a ƙyale su. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wagluz alaihim. Ita ma wannan sai a rushe ta da ire-iren waɗannan ayoyin. Amma wannan umarnin da ayoyin suke yi na a yaƙi kafirai, to za a yi wannan yaƙin ne da takobi. Shine wancan hadisin yake bayanin takobin. Maganar kuma arziki a ƙarƙashin mashi, wannan bai karanta ganima ba ne? Ganima ba arziki ba ce? Ba nan ba a samun arziki ta hanyar ganima. To amma saboda gaggawa yake zagi addini, ya rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kwangila ce fa ta rusa addini. Addinin ake so a sa mutane waswasi. Da mun manta, Professor Dauda Ijibu yayi bayanin yadda ake sa waɗansu da sunan musulmi su karanta Alƙur'ani, su karanta Arabiya, kawai abin da suke so shine su sanya wa mutane waswasi game da wannan addinin. Kuma an daɗe ana yi, la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibun.
To kuma da addini da Qur'ani da sunna Allah zai kare su. Kaga wannan ai rashin kan gado ne. Rashin kan gado ne. Haka ba da ya zo daidai walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Wai Fatiha ta shiga ciki. Qira'a guda bakwai ta shiga ciki. Wane ne ya shiga ciki? To tambayar da zaka yi masa, waye ya ce sun shiga ciki? Manzo Allah ne ya ce sun shiga ciki, ko kuma shi wannan titibirin shi ya faɗa? To idan ya ce shi ya faɗa, to yanzu shi nan bai yadda manzon Allah da aka sauko da Alƙur'ani ya fassara Alƙur'ani ba, amma shi ya ɗora wa kansa muhimma ta fassara Alƙur'ani. Kuma shi ba inda Allah ya ce yi bayanin Ƙur'ani, amma manzon Allah, Allah ya ce yi bayanin Ƙur'ani. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Manzo Allah shi aka sauko da Alƙur'ani, shi Allah ya ce bayanin Alƙur'ani, shine ya iya larabcin da halittun Allah ba wanda ya kai shi iyawa. To amma wannan ka ce ba kai da tafsirin sa ba, amma kai ka zo kana yin naka. To wannan da wani irin mudu kake awo? Kai kana yi fa. Ka ce ƙira'a bakwai ta shiga, ka ce Fatiha ta shiga, ka ce kwanakin mako ma sun shiga, su ma suna daga cikin walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. To waye shigar da su? Amma da ya hutar da kansa ya koma zuwa ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga abin da ake nufi da as-sab'ul mathani shine suratu Fatihatul Kitab, saboda ita ce ake yawan maimaitawa. Raka'a hudunka a sallah duk sai kai Fatiha, ba an maimaita ta ba. Amma yanzu in na ga dama raka'a farko sai ne karatu a cikin suratul Baqara, raka'a ta biyu in na ga dama sai ne karatu a suratul Isra. Amma wannan shine abin da yake faɗa. Kuma wallahi ba wani abu ne su ake sa mutane shakka. Shi sa za kuma da ƙarshe ni har yanzu ina mamakin sa, shi ba wanda ya tsana in zai musu raddi sai ya ci mutuncin su, sai ya wulaƙanta su irin ahli sunna. Ya wato ya muzanta halittar su. Wanda kaga wannan cin gyaran Allah ne. Kuma sai aka yi sa'a shi ma halittar tasa ga ta nan ga yadda take, amma sai muzanta ta wani. Kuma Qur'ani da yake faɗa irin shi yayi harji yayi kaza yana cika baki, abin da ya kamata ya fahimta cewa cikin Ahlus sunna akwai wanda suka haddace Qur'ani a tsangaya a makarantun allo. Wannan harjin da yake yi suna yi kuma za su iya, kuma suna yi. To amma tunda ba Allah aka nufa ba, shi ya yarda da tafsirin kansa, amma bai yarda da tafsirin wa ba, bai yarda da tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ba. Da haka zai faɗi duk abin da ya ga dama. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai Allah ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. To su masu wannan ɗabi'a wanda suka faɗi ba ma kaza ba ma kaza, to ceton masu ceto ba zai amfanar da su ba. Min al mala'ikati wan nabiyina was salihina, na daga annabawa da mala'iku da salihan bayi. Li'anna shafa'ata takunu liman irtadahu Allah wa adina li shafi'ihi an yashfa'a la. Ba wanda zai samu ceton Allah. Lamin ba'di an ya'dana Allah liman yasha'u wa yarda. Sai Allah ya yarda a cece ka sannan za a cece ka. Shi sa malamai suka ce wannan ayar tana nuni ne akwai akan tabbatar da ceto. To bayan wannan ma Qur'ani da azumi ma za su yi ceto. To duk wannan ceton ba zai amfane su ba. Ceto ta kowace irin fuska ba zai amfane su ba, saboda me? Saboda sun kauce ma Allah. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ce:
فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة.
فمن شاء ذكره. وما يذكرون إلا أن يشاء الله. هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce fama lahum an tadhkirati mu'ridin. Allah ya ce su kafirai me ya same su an tadhkirati mu'ridin, suke kauda kai, suke juya baya daga wa'azi. Ana gaya musu gaskiya amma ba sa karɓa. Ka annahum humurun mustanfira, suna guduwa daga wa'azi kamar wato jakunan daji waɗanda suka firgita, aka tsorata su suka tsorata. Farrat min qaswara, a lokacin da suke gudu daga abin da ake kira qaswara. Me qaswara? Malamai sun fassara qaswara da abubuwa guda biyu. Abubuwa na farko, sun fassara shi daga zaki. Ma'ana su waɗannan kafiran me ya same su da suke guduwa daga wa'azi, daga Alƙur'ani, suke guduwa, suke kau da kai kamar wato jakunan daji da suka razana, waɗanda aka razanar da su? Ma'ana ga zaki ya taho, kaga ai za su razana. Shine farrad min kaswara, suna gudu daga zaki. A nan gurin kaswara sai aka fassara shi da mai zaki. Wasu malaman tafsiri kuma suka fassara kaswara da arrumatu sayyadun, ma'ana masu harbi da suke harbin namun daji suke kama su. Kaga idan jakunan daji, tunda kaga su ya halatta ci, idan suka ga wanda zai kama su, kaga za su razana, za su gudu. To waɗannan suna irin wannan gudun game da wa'azi, ba sa son wa'azi, ba sa son addini, ba sa so. Kuma wani haka za gan shi, yadda kake ganin in aka ce ma ga gurin barna ba za ka iya zuwa ba, kana guduwa da gare shi, to wani haka yake guduwa daga wa'azi, baya son ya ji, dan bai shirya daina abin da yake yi ba, ko bai shirya aikata abin da ake so ya aikata ba. Allah ce bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Su waɗannan mutane abin da suke so kafin su yi imani, Allah ce bari yuridu kullu mri'in minhum, kowane mutum daga cikin su yana nufin an yu'ta suhufan munashshara, a bashi takaddu budaddu, kamar yadda aka ba manzala sallama alqur'ani, su ma a ba su. Da Allah mun gane, kamar yadda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, haka ake so a ba su qur'ani. Isa wani gurin ya ce wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Mun gane? Sai Allah ya ce kalla. Wannan raddi ne ga abin da suka faɗa. Allah ya ce a'a, la yakunu lahum dhalik, ba za su samu wannan ba. A ce kowa a bashi takaddunsa, a bashi littafinsa, sannan zai yi imani. Isa wani gurin suka ce walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Haka su ba za su yi imani ba har sai an saukan musu da littafi su karanta. Kaga abin da suke so, wai kamar yadda aka ba annabi littafi a matsayin sa na annabi, to in ana so a imani kowa a bashi littafin sa. Shine Allah ce kalla, a'a, haka ba zai yi ba. Bal la yakhafuna al-akhirah, bari dai ba sa jin tsoron lahira ne. Ba wani abu ne yasa wannan suka faɗi wannan magana ba, rashin imani da lahira ne. Shi ko wanda bai da imani zai faɗi da abin da zai faɗa. Kalla, Allah ya ce a'a, abin da yake nufi shine ba za a ba su littafi, wani littafi a ce kowa za a ba shi nashi ba. Me yasa? Li'anna alqur'ana fihi at-tadhkirul kafi, domin akwai wa'azi isasshe a cikin alqur'ani. Dhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Sai Allah ya ce innahu tadhkira, lalle shi alqur'ani wa'azi ne, shi qur'ani wa'azi ne. Sai Allah ya ce faman sha'a dhakara, duk wanda ya so sai ya wa'astu, sai qur'ani zai mai wa'azi sai ya wa'astu. Mana man arada al-itti'adha itta'adha bima fihi wa intafa bihuda, duk wanda yake son ya wato yake son ya wa'astu, to zai wa'astu ya amfani da alqur'ani. Kamar yadda Allah ya ce inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Wannan wa'azi ne, duk wanda ya zo sai ya riki hanya zuwa ga Ubangiji, shine ya yaki da alqur'ani. Sai Allah ya ce wa ma yadhkuruna, Ba za su wa'astu ba illa an yasha Allah, sai dai idan Allah ya so. Muna gane ha? Sai idan Allah ya so. Wannan aya tana da cikin ayoyin da malamai suke wa Qadariyya da Mu'tazila raddi, cewa shi bawa shi yake yin ayyukansa. Muna ganewa? Amma ba wai kamar yadda su Qadariyya da Mu'tazila suke faɗa ba. Shi yasa malam ya ce wal haqqul ladhi yajibu ala kulli muslimin an ya'taqida anna lillahi mashi'atun wa lil 'abdi mashi'a. Gaskiyar da zaka yi daidai shine bawa yana da mashi'a, Allah yana da mashi'a. Idan mashi'ar Allah ta dace da abin da Allah yake so, ban mashi'ar bawa ta dace da abin da Allah yake so, ya ga bawa akan shari'a. Da haka mashi'ar bawa tana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji. Ba za ka zo ka ce ai wani da ya je zina kawai Allah ne ya kaddara masa, da haka babu haddi a kansa ko babu wannan ba. A'a, ai Allah ya bashi dama. Muna gane ha? Allah madaukin sarki ce inna hadhihi tazkira, sai ce faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila. Kuma wani gurin ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Da abin da kuke so sai Allah ya so. Sai ce huwa ahlut taqwa, Allah shine ahalin tsoransa, ahalin taqwa. Me ake nufi? Ahlul li an yuttaqa wa yuta. Allah shine yafi cancantar a ji tsoransa ai masa da'a. Saboda me? Wa huwa alladhi yamunnu ala ibadihi bittaqwa, shine yake bayinsa baiwar taqwa. Sannan wa ahlul magfira, kuma Allah shine ahalin yin gafara, ai ahlul li an yaghfira liman amana bihi wa ata'a. Allah shi ahali ne na ya gafarta duk wanda ya imani da shi ya da'a gare shi. Shine ma'ana huwa ahlut taqwa wa ahlul magfira. Abinda ake so a gane, kar bawa ya je ya ce ai shi ya dogara da kaddara, ai duk abin da ya ma Allah ne ya kaddara masa. A'a, kai ma Allah ya baka dama kai nazari, kai tunani, ka samu hanyar da zaka bi. Shi sa Allah ya ma hanya, bayanin hanya guda biyu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun yi wa dan adam bayanin shiriya. To da haka dan adam zai kasu gida biyu. Imma shakiran, ko ya zama bawa mai godiya ga Allah, ya zama yayi tauhidi ya kade ta Allah, ko kuma ya zama bawa mai butulce, kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Isa wani gurin ya ce fa minkum kafirun wa minkum mu'min. Muna ganewa? Da haka Allah ya ba dan adam damar ya zaɓi hanyar da zai bi. Da haka duk wanda ya zaɓi hanyar daidai sai gan shi akan daidai, duk wanda ya zaɓi hanyar bata sai gan shi akan bata. Allah madauki sai ke dora mu akan hanya ta daidai. Wannan shine ƙarshen tafsirin mu a yau, kuma shine ƙarshen tafsiri na Suratul Muddathir. Sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, sai mu tashi a suratul Na'am Alqiyama.